Bismillahir Rahmanir Rahim. Yi wa kai kashi na 64. Bata tsaya wasa ba, ta haɗe bakinsa tana kama harshensa tana tsotsa sosai kamar ta samu lollipop. Barinta yi ta yi kissing ɗinsa son ranta duk ta zuƙe masa yawunsa kamar yadda ya koyar da ita. Idanunta rufe, ba ta jin za ta kalle sa yanzu. Suna saukowa na ya matsa mata ta ci abinci sosai, ya bata magani ta sha. Tana lafe cikin jikinsa yana shafa bayanta cikin kulawa tare da soyayyarta mai yawa. Tsadaddan agogon da yake ɗaura a tsintsiyar hannunsa ya kalla, ya ƙarfe 4:35 na yamma. Ya ɗago ta da cikin kulawa ya ce, "Mu je baby, lokacin tashin ku ya kinga tun ɗazun a tashi na kira na." Kairi ta yi kalar tausayi tana kallon sa kamar za ta yi kuka, ta ce, "Tom Daddy." A nitse lallaɓa ta yi kamo hannunta suka fito. Da kansa ya kai da airport, bai dawo ba sai da jirgin ya tashi. Da ƙyar ya samu ya lallaɓa ta, ta tafi ba tare da ta yi kukan rabuwa da shi ba. A ɓangaren su Umma Sa'ida kuwa, Umma Sa'ida tana zaune tana tunanin yadda mami ta nuna san ba za ta yi aminci da ita ba. Su jo ne kamar wani abin bai faru tsakanin su ba ta ƙi. Aliya da take gefe zaune ta ce, "Umma, lafiya?" Za ta yi magana Salim ya shigo tare da sallama. Aliya ƙasa ƙasa ta amsa yadda ba sai ya ji ba. Kallon cikin da ya yi girma yake na gabanta wanda zai kai wata 7 ko fi kansa ya kauda. Yana zama ya ce, "Umma, baba bai dawo ba?" Ko kallon arziki bai ishe ta ba ta kalla Aliya ta ce, "Aliya, wallahi abubuwan da muka yi a baya ne suke damuna, gasu sun yi sanadin raba mu da mutanen arziki." Aliya za ta yi magana Salim, "Ke dan ubanki ba za ki shirya ki san ba za ki shiryu ki san Allah ɗaya ba? Ina matsayin mijinki ne sallama na shigo waje biki amsa sallamar ba, sannan ba za ki gaishe ni ba. Ko kina nufin abin da Umma take min zaki mun? Ita uwata." Umma ta daka masa wata tsawa ta ce, "Wallahi zan bata maka rai a wajen nan idan baka tashi na bar ganin ka ba. Ta ki ta gaishe ka, kai uban wa ka girmama bare kai tunanin za a girmama ka?" Salim ya sauko ƙasa yana kallon Aliya ya ce, "Tashi a nan, ina son sirri da uwata." Umma bata ce komai ba. Aliya ta miƙe salin alin ta wuce. Ya kama ƙafafuwan Sa'ida ya ce, "Umma, don Allah ku yafe mu, wallahi na shirye ko ta ba na bar sha. Tun da haka ta faru ban taɓa sanin gata da kuɗi ba akwai lokacin da ba su da amfani sai da na shiga hannun Abba Aminu. Wallahi na yi alƙawarin zan daina duk abin da nake, na dawo hayyaci na, daina da shaye-shaye da komai. Ku yafe mu, ku bani matata." Sa'ida ta ce, "Allah ya sa da gaske kake, ba yaudara ba ne. Mata kuma ba zan baka ba sai ta haihu na ga yanayinka. Ka je na yafe maka, sai ka fara ƙoƙarin yin azumi 61 na bawan Allah nan da ka kashe lokacin duniya na faɗa maka ƙarya. Lokacin duniya na faɗa maka ƙarya aka maka aka manna maka hauka don a samu kes ɗin ya mutu." Salim ya ce, "Wallahi zan yi Umma, insha Allahu." Maryam suna zaune ita da Nafisa tana ba ta labarin Usman wanda da gaske san saya mata mugun kamu, ba ta san ya aka yi hakan ta faru ba. Ammi ba ta nan, ta je wajen biki. Kiran Usman ya shigo cikin wayar da ganin shine ta kalli Nafisa ta ce, "Kin ga she ke kira na mana, she ke kira na ma." Nafisa ta ce, "Ki ɗauka Anti Maryam kam yau ashe zan ba Anti Azima labari." Maryam ta ɗauki wayar ta yi picking call ɗin tare da sallama ta gaishe sa. Tana tambayar sa ya ƙarin haƙuri. Usman ya amsa yana faɗin, "Maryam, kina lafiya? Haƙuri an gode Allah. Na kira ki ne mu gaisa, kwana biyu ba da natsuwa shi yasa ba na kiran ki. Na gode da kiran da kike min kina gaishe ni." "La yayan mu, ba komai wallahi. Allah ya ji kan momi ya ba ku haƙurin rashin ta." Usman ya amsa da, "Amin ya Allah, na gode gimbiyar zuciyata. Idan an yi sadakar sati za mu yi magana da Daddy. Za ki iya ganin mu ko da yaushe, amma idan kin shirya, don ina so a haɗa bikin da na kai ko bayan sa ba jimawa, okay?" Maryam kunya ta ji sosai, ta fa ta kasa magana, murmushi kawai take. Haka ya ja ta da fira mai tsayi yana ƙara sayi zuciyarta ba tare da ta sani ba. Mami bata samu dawowa gida ba sai dab da magariba. Tana zuwa wanka ta da ruwan ɗumi, ta yi sallar magariba, ta sanya riga mara nauyi mai ƙaramin hannu, ta sauko domin ɗora musu girki mai sauƙi. Yau ta gaji da yawa, kafin 8 na dare ta kammala ta jere a kan dining, ta je ta yi wanka, ta ci uban sun kwalliya. Sai wani irin kyau take ƙarawa irin na masu ciki, don wani zai zata kyau.
Don wani zai saka ka kyau, wani kuma zai saka ka muni, wani ƙuraje su ɓata maka fuska, wani ka yi baƙi, ba yadda ciki baya mai da mace. Mami dai fari ya ƙara mata da kyau, ita banda kasala da bacci bai wani saka ta komai ba. Sai tara Shatima ya shigo gidan, Mami da kanta ta taimaka masa yi wanka ya shirya, suka dawo ƙasa suka yi dinner cikin annashuwa. Zaune suke a falo yana famar danna system, ta matso jikinsa tana shafa sajensa, ta sumbaci bakinsa tana kallon sa. Gira ya ɗaga mata yana sakar mata tattausan murmushi. A nutse ta ce, "Sweetheart, bakinka akwai magana." Ido ta kashe masa ta ce, "Sweetheart, bakinki akwai magana." Ido ta kashe masa ta ce, "Ya mi amo maganar kayan baby na saka a yi oda tun daga na ɗaki da kicin, kayan irin su takalma, dogayen riguna, kayan bacci, materials, jakunkuna, akwatin zuba kaya, mayuka, turaruka, sabulai da kayan makeup, komai da ka sani na mata. Sai ɓangaren laces, shadda, atamfofi, Anti Madina za ta je Kano ta siyo insha Allahu." Da ƙarasa maganar tana sumbatar sa, Shatima dai da idanu yake binta, bai iya magana ba sai rungume ta da ya bashi da bakin yi mata godiya ko furta kalma ɗaya. Fuskar da ya kamo ya manna bakin sa kan nata, ya shiga kissing ɗinta cikin wani irin salon da ta shiga maida masa da nata martanin. Kai da jirgin sai yana sauka suka wuce gida da Anta Aisha da kanta ta zo tarbarta. Ilham sai murna take kai ta dawo kamar za ta koma cikin ta, tana ta sakewa. Kai da tana dariya ta ce, "Wallahi zaki goge mura ne wajena." Anta Aisha ta yi dariya ta ce, "Ai sai ku karata." Kairi da Ilham kusan raba dare suka yi suna hira kafin su yi bacci, don Kairi tun daga message ɗin daɗinta ta samu natsuwa, sai bacci mai daɗi. Washe gari Shatima ya tura ma Mami 30 miliyon ta account ɗinta, kusan dukkan ribar da ya samu na watanni 6 da suka wuce na kamfanin sani na Abuja. Mami tana gani lokacin tana wajen aiki ta kira su hakan sun yi yawa. Murmushi ya ce, "Har ke nake so ki canza komai naki, idan ma ba su yi ba zan ƙaro. Ku fara da wannan ɗin, sweetheart." Mami ta fashe masa da kuka tana faɗin, "Wallahi ni dai bana son wasu kuɗaɗen nan. Kana nufin ni ana wa kuɗin baka so na siya wa baby komai? Ni fa baby har yanzu ɗiyata nake kallon ta, shi yasa ban damu ba, bana wani kishin komai." Shatima ya haƙuri ya sweetheart, ya haƙuri, na ji ba zan ƙara ba. Bar min asarar hawayenki please. Shi murmushi na ji Mami ta ce, "Naki ba zan ba, sai na zo mun yi gwada gwada." Shatima dariya yayi yana katse kiran, ya tura ma Anta Aisha 1 miliyan na gyaran da za ta yi ma bebinsa. Ita ma sun sha rigima sosai akan hakan, ya bata haƙuri yana dariya. Kairi tana kwana 3 da zuwan ta Abuja, Anta Aisha ta fara gyaran ta ciki da waje, ita da Hajiya Asabe duniyar gyara. Wani irin fitinannen tsumi na jiki da na ciki suka fara mata da murjan lalle mai magunguna da na dilka. Cikin sati 3 Kairi idan baka mata kyakkyawar sani ba kai kaɗan ka gane ta, don kusan farar ƙarfi suka maida ta saboda kayan gyaran kala daban-daban, daga kan sabulun gyara mai kayan murza sai ta yi bala'in haske, kalar ta taso ta fi chocolate haske, har wani irin cikowa ta kuma yi. Anta Aisha ta mata wayo, ta hana ta video call da Shatima, iya waya suka yi kusan kullum. Kwana 2 ne dai bai da lokaci saboda baya ƙasar, yayi tafiya zuwa India. A hankali Anta Aisha ta ma kai wayo yadda za ta rage shige wa Shatima, ta ɗan janye daga Shatima saboda ganin muguwar damuwar da ta shiga kwana 2n da ba sa waya da Shatima. Damuwar ta ko tana iya bata musu gyaran da suke mata. Ta sa ta koya mata jan aji da kwantar da murya idan suna magana, ta rage ɗaukar wayarsa da sauran abubuwa. Aiko ta koya, don yanzu sai ta ga dama take ɗaga wayarsa, ba ta kiransa. Hakan ya yi wa Anta Aisha daɗi, suka ci gaba da aikinsu. Amma fa zuciyar Kairi san dadinta da kewarsa suna cinta. Ta yi ƙoƙarin yi wa Anta Aisha biyayya ne da jin hakan zai ƙara wa dadinta santa. Aiko kusan susucewa ya yi ganin bebinsa bata damu da shi ba, amma idan ya tuna sun kusa zama inuwa ɗaya sai ya basar da damuwar. Na ce ko ina marin da ya dinga zabgawa mabinta, oho, ya manta. Ana biki sauran sati ɗaya aka kai akwatin Kairi Gumel, wanda har da Anta Aisha ta je Kayan sai da Daddy Mustapha ya yi faɗansa akwatuna na kece raini ne, manyan da ƙananunsu guda 15 cike da kaya wanda bakina ma ba zai iya karanta muku ba. Masu sauraro, abin da kuka sani ne ku wasafa akwatunan 'yar lelan mami da kanku. Zainabu ta nemi alfarma a bata Kaira a yi biki a gidansu, ita ma ta ɗan mata wani abin irin na uwa, duk ta bawa mami gari ita ce uwar. Mami ta ji daɗin yadda kowa yake girmama ta da roƙonta komai akan Kairi kafin ya aiwatar. Hakan ya sa ta ma Anta Aisha magana, ita ma bata ƙi ba. Dama sai ana sauran kwana 3 biki za ta maido wa mami ita. Sauran kwana 4 bikin aka kai Kairi Gumel, wanda Anta Aisha ta koma ana gobe bikin za ta dawo don sun gama aikinsu akan Kairi, komai sun mata na gyaran mace. Kuma tabbas ta gyara, don Kairi yanzu bata isa ta yi awa 2 da fant, ga wani bala'in ƙamshi na fitar hankali da take, fatarta ta ƙara taushi, kominta ya canza, har magana sun hana ta cikin sauri ko yawan jan hira. Babu abin da ba su koya mata ba, har iya kula da miji da jure shimfiɗarsa da salo-salo, ba maganar kunya tsakaninta da mijinta daga lokacin da ta shigo gidansa. Kai, abin da suka koya mata ba kaɗan ba ne a gaskiya. Zainabu kallo ɗaya ta ma 'yarta ta san babu wani sauran abin da za ta koya mata, ko mata daga ƙamshinta da taushin da fatarta ta ƙara da yawan canza fan da take tana matsa kafafunta, ta san ba ƙaramin gyara 'yarta ta sha ba. Hakan ya saka ta shiga mata nasiha da nuna mata mami uwa ce har abada, kar ta kuskura ta bari shaiɗan ya gifta tsakaninsu ko ta samu dama akan san da Shatima yake mata ta shiga haƙƙin mami, Allah ba zai ƙyale ta ba. Nasiha dai kala-kala take mata a rubuce a takarda take mata, ta haɗa mata da wasu guntayen gyara da abubuwan da ba za a rasa ba. Ana sauran kwana 4 biki aka shirya gidan Kairi da yake Abuja, unguwar Maitama. Idan na tsaya zayyano irin dukiyar da aka kashe, kama daga gida, gadaje, kafet, darka kan kujeru, kayan kicin, kayan alatu, to fa zan wuni nan. Ba sauraro ko safo gidan Kairi yar gata da kanku, saboda Daddy Mustapha ma da nasa kayan, kuma duka gidan ya amshe, saboda kun san dai gidan mai shi baya ƙaramin gini, haka baya komai marar tsari da burgewa. Bangaren Usman da Maryam, soyayya suke zubawa ba kama hannun yaro. Zuwansa uku wanda sosai Abba Aminu ya ba da hankalinsa. Sauran kwana 3 biki su Daddy Mustapha da yan uwansa suka kai kuɗin auren Usman Jigawa gidan Kwamishina Aminu, wanda su Shatima ne suka amsa. An tsayar da rana bayan sallar layya da wata ɗaya. Kar ku so ku ga farin ciki wajen Usman da Maryam. Sala babbar ƙawa an zo Gumel wajen bikin ƙawa, an haɗu da Sinadiya, ana shirye-shirye duk da babu abin da za a yi bayan walima. Yau ya rage saura kwana 2 biki, an cancaɗa wa Kairi kitso da ƙunshi wanda kallo ɗaya zaka mata ka ji ta burge ka ta kuma burge ka. Saboda yadda kunshin jan lallen da amare ya zauna a fatar da ta hasken gyara, tana sheƙi, haka kitsanta mai masifar kyau, yan siri-siri masu wani irin kyau, an yi saƙon kwana-kwana, masha Allah, aure daban yake, komai na amarya ya fita daban. Yan Katsina su Inna Adama da iyalansu duka sun taho. Zainabu kamar za ta yi hauka da na farin cikin ganin su Abu da wasu daga cikin family ɗinsu. Daddy Mustapha ma yan uwansa da suke Nijar sun zo. Yau ya rage gobe biki. Yau sa'an ta Aisha da su Mami suke isowa Gumel, har da Fauziya can gidan Liman. Inno tana zuwa, sai Balaraba ita ma. Bangaren Kausar, an gama gina musu gidansu, har sun tare gida mai ɗaki uku da kicin, tsakar gida gefe ban ɗaki tsaf, an zuba tayis tsakar gidan. A gefe mahaifinta yayi lafiya sosai, idanunsa ba za su taɓa buɗewa ba saboda ciwon ya shige su sosai, amma yanzu ras yake. Ta ɗayan ɓangaren Kausar ta faɗa soyayya da wanda bata sani ba saboda irin message ɗin da yake tura mata na tsantsar ƙauna da kulawa. Tun tana share sa har ta ji tana muradin ganin sa, ta ce ya zo ta gansa, ta amince za ta aure sa idan dai ya mata a ranta. Idan ta ce hakan sai ya yi dariya ya ce ba zai bayyana ba sai ran da ta amince masa. Ita ko ta ce ba za ta amince wa aljani ba. Kwamishina Aminu zaune yana latsa waya, sai wani ƙayataccen murmushi yake, yana sanye da wasu kaya na shan iska, ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Mami da Maryam suka fito a shirye suka kalle shi na fama murmushi. An ta ce, Su abokan ango, me aka samu ake murmushi haka? Mu za mu fita, zan kai wa Bilkisu saƙon amarya an jima za su tafi, ni sai zuwa goben na tafi. Abba Aminu ya danna wayarsa yana ajiyewa ya kalle ta fuska cike da annuri ya ce, "Ok, sai kin dawo Maryam, za a yi wa kwana gidan surukai ko? Za a yi kwanan gidan surukai. To ki nutsu dai, ba na son rawar kai." Ya faɗa yana zaro bandar ɗin 'yan 500 500 ya bata na 100,000 ya ce, "Amshi ki ɗauki 20,000 ki sha ice cream, 80 ki ba da wata kairi, ok?" Maryam ta risina ta amsa tana faɗin, "Thank you Abba, Allah ya ƙara arziki." Ya amsa da "Amin ya rabbi." Masu sauraro, ma ɗa kashi na gaba.